Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ranar Nadama, mallakar Zara Royal Star. Kuka take, jikinta na rawa har yana jijjiga har shiɗewa take. Idanta yayi jawur, ko ɗan yatsanta ba ta iya ɗagawa. Zuciyarta na bugawa da masifar ƙarfi har ta wuce misali. Ko ina a jikinta ciwo ne, ji take ƙasanta kamar ana sa mata barkono. Idan ta tuno yadda mutum biyu suka haike mata, sai ta ƙara sakin kukan da ma baka jin fitarsa. Sai ruwan hawaye masu zafi da raɗaɗi ta zuba. Gashin kanta ta ji an ja shi kanta yi baya da masifar ƙarfi, ta ji ana cewa, "Idan kika sake sunan wani ɗaya daga cikin mu ya fito cewar mu ne muka yi miki wannan abun, to fa ki tabbatar daga ke har iyalanki sai kun shiga halin ha'ula'i wallahi." Fuskar ta kawai zaka kalla zaka san ta shiryawa ko ma me zai je ya dawo. Da ƙarfi ta sa hannunta tana tattaro yawun bakinta ta tofa mishi akan fuskarsa. Rintsa idon sa yayi da sauri yana buɗe su, lokaci ɗaya ya watsa mata su. Bai san lokacin da ya sake ta yana ɗaga hannunsa ya kwashe ta da mari mai zafin gaske ba. Nan take ta sake sakin ƙarar azaba tana dukewa a ƙasa. Bai ce komai ba, ya ba da umarnin a sa masa ita a cikin mota. Sake shaƙa mata abin da suka shaƙa mata a farko suka yi, ta fita daga hayyacinta. A wani lungu wajen gidansu nesa da gidan nasu suka samu waje suka jefar da ita. Mutane na gani kuma, amma ko a kwalar rigarsu, domin fuskar su a rufe take. Amma mutane sun gane motocin suwaye da mutanen, amma tsoro da tsananin shakkar su da ake babu wanda ya iya cewa ufa. Sai mutane da suka nufi gidan su Jasmine da gudu aka je ana sanar da su abin da ke faruwa. Lokacin ba su ma daɗe da dawowa daga asibiti ba bayan an sallamo baban. Da gudu har jikin baban na rawa. Su duka Humbin na gidan, ita ma da gudu ta ratso jama'ar ita da Shinji. Ganin yadda aka jefar da Jasmine, gashi duk kayan jikinta wani waje sun yage, duk an kumbura mata fuska, ga jini na zuba a ta ƙasanta. Wani kalar kuka mai ƙarfi Humbin ta saki tana saka hannunta ta toshe bakinta, tsoro da wani irin bala'in kaɗuwa lokaci ɗaya ya same ta. Baban ko nan take yayi baya ya faɗi a sume. Shinjin ne ya saki kuka yana nufar su. Humbin ce ta ɗauki Jasmine tana cire rigar da ke jikinta ta sa mata, ta rufe mata jiki da ita tana kuka sosai. Gida suka nufa da ita, Humbin ce ta gyara mata jiki lokacin da ta farka tana hawaye kawai tana bin Humbin ɗin da kallo. Su duka kukan zuci suke da na fili. Lokacin da baban zai farka, tausayawa irin na uba da ɗa, taruwa suka yi suka rinka kuka. Jasmine na gaya masa irin cin mutuncin da suka yi mata. Sosai ran baban ya ɓaci ainun, dan nan take yayi aniyar dole sai ya shigar da ƙara an bi ma 'yarsa haƙƙinta. Babu irin shawarar da Sinji ba su ba shi ba akan a bar maganar, amma daga Jasmine ɗin har baban sun ki amincewa. Kusan sati suka yi suna jinyar Jasmine, tana warkewa kuwa suka nufi ofishin ɗin 'yan sanda. Ko da suka je ana rubuta ƙarar da suka kawo, ana ambatar sunan waɗanda ake ƙara, 'yan sandan da ke gaba ɗaya ofis ɗin sai da suka tsaya da aiki suna kallon su Jasmine da maɗaukakin mamaki. Ai sai mai rubuta ƙarar ya aje abin rubutunsa yana faɗi, "Kuna da hankali kuwa? Kun san waye ma kuka kawo ƙara ne? Mun sani kuma babu abin da ke damun mu, hankalinmu a jikinmu yake, abin da muka faɗa haka ne." Wani ɗan sanda ne ya taso yana tahowa inda suke. Waya ce riƙe a hannunsa, da alama kiraye da ita. Wadda aka kira yana iya jin komai da ke faruwa. Da alama kuma ya shafi ƙarar da su Jasmine ɗin suka kawo, domin suna ambatar sunan waɗanda suka kawo ƙarar. Ya danna wa lambar kira, aka bashi umarnin ya bar wayar a kunne. "Ke, ya aka yi har kika bari suka yi miki fyaɗe? Ina shaidar gani da ido ko shaidar asibiti cewa an yi miki fyaɗen, ko kuma zaki ba mu labarin yadda suka aiwatar miki da komai?" Cike da iskilanci yake jefa mata tambayar yana jifanta da wani ɗan iskan murmushi. Wani irin miyau baban ya haɗe yana jin zafi da raɗaɗi a zuciyarsa. Ya kamo hannun Jasmine, hawayen baƙin ciki, ya kalli ɗan sandan ya ce, "Amma baka da mutunci, kai zaka iya tsare ‘yarka ka tambaye ta yaya aka yi ta yi darenta na farko a gidan mijinta? Ta ma kamar haka ne, ba za ta taɓa iya ba da wannan labarin ba. Kai uban waye kai da har zaka tsaya kana gaya min magana haka?" Ɗan sandan ya faɗa yana shaƙe wuyan rigar baban ido waje. Da ƙyar aka ɓamɓare baban a jikin ɗan sandan ana kora su waje. Jasmine na kuka tana kamo hannun baban suka koma gida suka yi jugum-jugum. A hankali Humbin ta matso kusa da Jasmine ta ce, "Na kasa yafe ma kaina, gani nake kamar ni ce silar shigarki cikin wannan hali. Da a ce ban kai ki wajen nan ba da duk haka bata faru ba." Girgiza kanta Jasmine ta yi da sauri ta ce, "Ko kaɗan, ki ma ki daina zargin kanki, domin ko ba a nan ba to tabbas suna bin bayana, za su iya sace ni ko ina ne ma." Kwana biyu baban yana ta shige da ficen dole sai an shigar da ƙara akan abin da aka ma Jasmine, amma kowanne ofis ɗin 'yan sanda ya je magana ɗaya ce, duk Ya rame ya fita hayyacinsa. Jasmine tun tana ganin kamar za a ci nasara, ita ma har ta zo ta sare. Ta fara bawa baban ɗin haƙuri, kawai su haƙura, Allah zai saka musu ko da ba su kai ƙarar ba a nan ba. Wata rana baban ya fita, Sinji baya gida, sai Jasmine ita ɗaya a cikin gidan, tana kicin tana sanwa, ta ji ana buga ƙofar gidan. Kamar ba za ta je ba, amma ta je ta ɗauka ko su Sinjin ne, sai dai tana buɗewa zuciyarta ta wani hautsina, gabanta na faɗuwa, ido waje ta dafe ƙirjinta tana nuna su da yatsa. Za ta yi magana aka watsa mata wata farar hoda a fuska. Nan take ta yi baya za ta faɗi saboda gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Sauri ya sa hannunsa yana tarbota a jikinsa suka fice da ita daga cikin gidan. Jama'a na gani babu wani wanda ya iya dakatar da su. Ko da baban da Sinjin suka dawo babu wanda ya iya gaya musu abin da ya faru, sai dai suka bar su cikin duhu suna ta bulayin neman inda Jasmine ta shiga. Cikin unguwa suka nutsa suna ta faman kiran sunanta shi da Sinji. Suka raba hanya kowa na kwala kiran sunan Jasmine, zuciyoyinsu cike da fargaba da tashin hankali. Daidai wani layi akan titi baban ya ga jama'a sun taru bayan shuɗewar awanni. Ya gaji da neman ta har Sinji ya dawo inda yake. Suna tafiya tare suka hangi cincirin da jama'a. Gabansu na tsananta faɗuwa suka nufi wajen. Abin da suka ci karo da shi ne a kwance a wajen yasa saura kaɗan zuciyoyinsu su buga nan take. Domin Jasmine ce kwance cikin jini bata ma san inda kanta yake ba. Wani kalar kuka baban ya fasa yana ƙarasawa inda take. Kuka yake yana neman taimakon jama'a amma kamar ba sa jin sa. Sosai yake kuka rungume da ita, ita ko tun tana iya motsa hannunta fatar idonta na motsi kaɗan, hawaye masu ɗumi na zubo mata da takaicin abin da suka je suka ƙara mata har jikinta ya saki. Baban ɗin na jin haka Shinji ya baza da gudu ya je gida yana ɗauko abin hawan su, wani keke ya kawo, shi da baban suka sa ta akan keken. Baban na kallon jama'ar da suka kasa taimaka musu zuciyarsa ce ta ƙeƙashe wata kalar mugunta haɗe da wani irin baƙin ciki da ɗaci na ɗaukar fansa. Ko da suka isa asibiti ƙin amsarta suka yi saboda yadda aka kawo ta kamar wacce aka yi accident da ita. Da ƙyar dan ma an san shi aka amshe ta. Sai dai ba a wani daɗe da shiga da ita ba ɗakin marasa lafiya ba likitocin da suka amshe ta suka fito cike da alhini cewar babu rai ma suka kawo ta, tuni rai yayi halinsa. Nan take baban ya zube babu numfashi, da ƙyar doctor suka kinkime shi sai ɗakin duba marasa lafiya emergency. Da ƙyar da zubin goshi suka samu numfashinsa ya dawo daidai amma baya fita sosai. Shinji ko ya fi kowa tashin hankali domin samun waje ya zauna bawan Allah ya yi ta dirza kuka kamar ƙaramin yaro. Da ƙyar ya ɗauki waya hannunsa na rawa ya kira Humbin yana sanar da ita. Da kuka ta ƙaraso asibitin hankalinta ya ƙololuwar tashi ganin gawar aminiyarta. Wani irin jiri ne ke neman kayar da ita, da sauri Sinji ya tarbota a jikinsa yana zaunar da ita akan kujerar da ke kusa da su. Numfashi kawai take saukewa wadda kwata-kwata ba ta jin sa yana shiga a cikin hunhunta, ji take kamar za ta kamu da cutar asma. Nan ta dukar da kanta kuka kawai take, hawaye na zuba. Baban dai bai da ranar farkawa, don haka Humbin da mahaifiyarta wacce ita kaɗai ce ita ma da ita, baban Humbin ya daɗe da mutuwa, don haka su kaɗai suka je aka binne Jasmine. Ranar da aka binne Jasmine ranar sai da Humbin ta kwanta jinya, wani irin zazzaɓi ne ya rufe ta, babu abin da jikinta ke yi sai rawa. Da ƙyar suka ƙarasa gidan su Sinji, a nan ta kwanta, shi kuma Sinji ya koma asibiti domin kula da baban. Sai dai yana komawa asibitin aka shaida masa ai baban ya farka kuma bai tsaya ba ya sallami kansa, duk yadda daktar suka so tsaida shi ƙi yayi. Haka Sinji ya dawo gida yana mamakin ina baban zai shiga kuma. Sai da zai ƙarasa gidan ya iske baban na shirya wasu abubuwa a jakarsa, kallon sa yana cewa baban me kake ƙoƙarin yi ne? Zan je ne domin na ƙara shigar da ƙara zuwa kotu kai tsaye. Kamo hannunsa Sinji yayi cike da wata irin damuwa kwance akan fuskarsa ya ce haba baban, ya kamata komai ya wuce yanzu, ko so kake mu duka su ƙarar da mu ne? Ka fa san babu abin da za a yi ma wa'annan azzaluman mutanen. Baya jin baban ya ji abin da ya faɗa domin hanyar ficewa waje kawai yayi, babu yadda bai yi akan kar baban ya sake zuwa ya shigar da ƙara ba amma ya ƙi. Suna ji suna gani baban ya fita. Can nan da ya bai sake dawowa ba. Shinji da Humbin da mahaifiyarta wanda suka zama kamar ahalinsu yanzu suka je har kurkukun da aka kai baban suna kuka suka gana da shi. A lokaci baban zuciyarsa ta gama ƙiƙishewa, kwaɗugon hawaye babu bare nadamar abin da zai idan har ya fito. Ya kuma umarci Shinji ya san yadda zai iya kai su Humbin da mahaifiyarta wani gari na asalinsu Jasmine. Garin yana da nisa domin ma kamar ba a cikin ƙasar Japan ɗin yake ba, domin idan ya fito abin da zai aiwatar baya so ya shafi su Humbin. Duk wani abin da ya ce Shinjin ya yi sa ya yi shi. Lokacin da watannin da aka ɗiba ma baban suna cika ya fito, Shinjin ya je ɗaukar sa. A yadda ya ga baban shi kanshi ya kasa masa magana yi. Kai tsaye suna komawa gidan su ya ga baban ya fara haɗa kayan sa wai za su koma wani gidan gona nasa wanda ya daɗe da mallaka babu wanda ya san da shi. Daga Shinjin ɗin sai shi baban ɗin sai kuma Jasmine a lokacin da tana raye suna zuwa gidan duk bayan wani lokaci. Kuma dama ba abin da yake a gidan sai haɗe-haɗen Magunguna da wasu abubuwa. Baban, me za mu yi a nan da muka dawo da komai namu? Mun dawo nan da zama har wani lokacin da zan cika burina. Buri kuma baban? Wani irin buri ne haka da zaka dawo da mu nan wajen da babu kowa? Zaka ga abin da zan yi, amma kar ka sake ka ce abin da zan yi din ka ce zaka kalubalance ni. Ka bar ni kawai na yi abin da nake ganin shine zan yi domin na rama abin da aka yi ma ƴata. Tsoro mai tsananin gaske ne ya kama Shinji ganin yadda idan baban suka kaɗa suka yi jajawur. Babu abin da ya hango a cikinsa sai zallar ɗaukar fansa cike da rashin tausayi ko imani. Yana gani ya fara wasu haɗe-haɗe, sai da ya yi wata guda cir yana haɗe-haɗen wasu abu, kamar ya ga ya haɗa wata muguwar allura ruwanta mai yawan gaske. Baban yana kallon allurar yana dariya mai sauti mai cike da mugunta. Babu abin da Shinji ya iya yi sai da ƙyar ya samu bakinsa ya iya cewa, "Baban, me yasa ka sa aka sato maka Hiroshi? Ga wanda ya kamata ka fara ta kan shi nan. Na san abin da nake yi, su duka sun aikata mata laifi iri ɗaya ne, don haka shi ma tashi na nan zuwa. Na biya wasu mutane masu hatsarin gaske, su ma kuma ba su isa ce za su iya gane fuskata ba, domin komai a tsare nake yin shi. Yanzu haka sun kira ni sun samu nasarar sato shi Hiroshi ɗin. Yanzu haka zan tura ka, kai ma ka tabbatar ka lulluɓe fuskar ka, ka ɗauko min shi a kawo min shi nan." Fuskar Shinji kawai zaka kalla ka gane ya gama shiga cikin ruɗani, domin a tsaye ya miƙe, jikin shi na rawa na shakkar babban ɗin a yanzu. Ya ce, "Baban, wai me kake ƙoƙarin yi ne?" Kar tsaida shi yayi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya juya baya yana faɗin, "Ka je kawai kai abin da na saka." A yadda maganar baban ɗin ta fito babu wasa ya sa Shinji bai san lokacin da ya fice ya nufi aikin da ya umarce shi ba, domin yanzu gani yake kamar canza masa baban ɗin aka yi, ba wai wanda ya sani ba ne. Wannan ya koma kamar wani boss, ya zama masa kamar dodo. Baban ɗin da ya sani kullum fuskarsa cike da annuri da sakin fuska ga tsokana ko da yaushe, amma yanzu idan ka ga baban ya yi dariya ko murmushi to ka tabbatar na mugunta ne. Wata irin dariya ya kece da ita yana dafa Shinji da ya dawo masa da Hiroshi. Kwanci aka kwantar da shi akan wani gadon asibiti da ke wajen da baban ke ƙirƙire-ƙirƙirensa. Na'urori na ta ƙara, sai wasu abubuwa da ke ta zaɓaɓɓaka suna ba da wani haske. Nan take baban bai tsaya ko ɓata lokaci ba wajen fiddo allura, daidai damtsen hannunsa ya danƙara masa allura. Ruwan allurar na gama shigarsa suka ga jikinsa ya fara ɗaukar rawa haɗe da jijjiga mai tsananin gaske kamar ba zai daina ba. Jikinsa ne ya fara sauyawa kala, yana wani irin gunji da gurnani. Duk da baya cikin hayyacinsa dama aka kawo shi kamar wadda aka sumar da shi, amma allurar kai tsaye ta dawo masa da komai nasa. Ihu yake, bakinsa dama a toshe yake, ihun baya fita. Wata kalar azaba yake ji a jikinsa, kalar jikinsa da fatarsa na sauyawa, farcen hannunsa sun fito sun yi zaƙo-zaƙo, jijiyoyin jikinsa sun wani tashi sun yi ruɗu-ruɗu, sai jijjiga yake yana fizge, gashi an ɗaure shi da wata muguwar sarƙa. Shinji ne ya zabura ya matsa gefe yana zara ido waje yana nunan baban da ke ta ƙyaƙyata dariya kamar ba zai daina ba. Bakinsa na rawa ya ce, "Baban, me kake ƙoƙarin yi ne? Me ka yi masa haka ne? Kaga yadda yake zama dodo kuwa? Na sani haka zai zama kamar dabba, kuma cutar za ta rinƙa yaɗuwa ne a cikin jama'a. Muddin ya ciji mutum ko farcensa ya karci mutum to tabbas shi ma zai koma irinsa. Za su rinƙa cin naman mutum, babu abin da suke burin su su ci naman ɗan adam." Shinji bai san lokacin da ya kife a ƙasa ba cike da wani irin tsoro da tsananin mamakin baban. "Baban, me yasa ka yanke wannan ɗanyen hukunci? Su sauran jama'ar gari me suka yi maka baba? Babu laifinsu fa." "Da laifinsu," baban ya faɗa da ƙarfi har muryarsa na tashi haɗe da motsawa kusa da Shinjin yana zara ido kamar wanda ke shirin kai masa duka. Baya baya Shinji yayi, zuciyarsa na bugawa domin shi yanzu tsoro mai tsanani yake ji akan baban, gani yake shi ma babarinsa zai yi ba. Yaushe baban ya zama mara imani har haka ne? Yaushe zuciyarsa ta ƙeƙashe ta zama irin ta gaggun marasa imani ne? Saboda a gabansa ake kawo Jasmine aka jefar da ita, duk wasu alamu sun nuna cewar fyaɗe aka yi mata, amma duk da haka babu wanda ya iya kawo mata taimako ko da na sutura ne ta lulluɓe jikinta. Rana ta biyu ina neman wadda zai taimake min mu kai ta asibiti, amma jama'a suna ji suna gani kuma ba su taimaka ba har sai da Jasmine ta rasa ranta. Kana ganin zan iya yafe ma jama'a su ma? Amma baban, ba fa su duka ba ne suka aikata wannan laifin. Ha ha ha. Ni a wajena mutanen duniya ne suka yi mata haka, bana jin zan iya ragawa wani. Kuma idan ka sake ka ce za ka ɓata shiri na to ka tabbatar kai ma zan iya sadaukar da ranka, ba wani abu ba ne a wajena a yanzu wallahi. Ƙara ware ido Shinji yayi, zuciya na masifar duka, bakinsa na rawa wajen furta, "Ba zan taɓa ma ɓata maka."
Shiri ba. Allah ya baka haƙuri. Wata shegiyar dariya baban ya ƙara saki yana ma Shinji alama da hannunsa alamar jinjina. Sai da aka kwana 3 da yi ma Hiroshi allura yana a ɗaure da wata sarƙa, kullum sai ya farka yana wani irin gurnani da gunji da son cin naman mutum, domin idan ya ga baban da Shinji na giftawa a wajen ji yake kamar zai yi hauka, ji yake kamar ya balle ya je ya ci naman jikinsu. Kullum allurar bacci baban yake masa har ta kai gaba ɗaya Hiroshi ya koma kamar dodo, kamanninsa sun sauya kwata-kwata, ya zama abin tsoro. Me kake ƙoƙarin yi ne yanzu kuma baban? Baban na kwance Hiroshi da ya yi ma wata allurar bacci wacce bata da nauyi za ta kuma iya sakinsa saboda ko da yaushe ya ce zan kai shi waje ne na kwantar da shi akan titi ta yadda idan wani ya zo kusa da shi zai cije shi, ta haka ne kaɗai zan iya yaɗa wannan cutar ta mamaye ko ina a ƙasar nan. Amma baban, wannan abun fa da kake ƙoƙarin aiwatarwa ba abu ba ne mai kyau. Wata irin juyowa baban yayi yana zuba ma Shinji idonsa masu matuƙar ban tsoro a yanzu, wadda ya sa Shinji shan jinin jikinsa. Su abin da suka yi ma Jasmine sun kyauta ne? Shin wai ko ka manta abin da aka aikata ma 'yar uwarka ta jini ne? To amma baban, ai ɗaukar fansarka bai kamata ya shafi jama'ar. Kar na sake jin komai ya fito daga bakinka idan har akan abin da nake so na yi ne akan Jasmine. Kowa wannan abin zai iya shafar sa, ni babu ruwana. Shiru kawai yayi bai ƙara magana ba, yana ji yana gani baban da kanshi ya kinkimi Hiroshi ya kai tsakiyar titi inda motoci ke bi ya baje. Titin ba yawan jama'a ko motoci da ke bi, domin har ya aje shi ya koma babu gilmawar wani abin hawa ko mutum a waje. Shinji suna iya hangen komai a gidan gonar tasu. Shinji ya waigo yana duban baban ya ce, jami'an tsaro kullum cikin neman Hiroshi fa suke, duk ƙasar nan an sa duk wanda ya ci karo da shi ya kawo shi yana da kaso mafi tsoka da za a bashi, ba kuma za a taɓa samun sa ba idan har ba ni ne na ga damar kai shi ba da kaina. Akwai ranar da ni da kaina zan je har gidan shugaban ƙasar domin kai musu ɗansu a lokacin da ya gama zama dodo, shine zai zama ajalinsu gaba ɗaya. Zuciyar Shinji na cike da mamakin yadda komai baban ke tsara kamar wadda ba mutum ba, kamar wani shaiɗani. Aiko kamar yadda ya tsara hakan ce ta faru, domin sadda zai fito da gudu ya ga har yayi nasarar cizon wani a hannunsa. Tsaye ya gansu su biyu, wani bayansa ya tsaida da motarsa shi ma yana yi ma Hiroshi allurar bacci ta bayansa ya biyo ya shiga ba su haƙuri yana shaida musu bai da hankali ne, yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Yana gani suka shiga mota suka bar wajen, kowanne hanyar da zai bi. Wata irin dariya mai sauti baban ya saki yana sake kwantar da Hiroshi ya ɗaure shi da sarƙar da ya saba ɗaure shi da ita. Aisha Pop kuwa, dan Allah mu fice daga shagon nan, wallahi tsoro nake ji, Aisha ta faɗa bayan ta idar da sallah. Su duka su ma tashi suka yi suna kallon Ayusha. Sarayya ta ce, ni ma kwata-kwata yanzu na kasa sakin jiki a cikinsa, gaskiya mu bar cikinsa shine yafi kawai. Ahmad ya matso yana duban su ya ce, me zai hana mu yi haƙurin safiya tunda safiyar ta kusa na sani. Girgiza kai Aisha ta yi tana faɗin, ni dai please mu je kawai. Ba yadda suka yi suka fara nufar ƙofa domin ficewa daga shagon. Samir ne farkon fita, yana fita suka bi bayansa motar su da suka yi fakin suka nufa. Motsin tafiya suka fara ji haɗe da gunji, ai da gudun masifa suka idas suka ƙarasa jikin motar suna waige-waige da sauri. Ahmad ya ce, mu shiga da sauri mu bar wajen nan. Ai kamun ma ya ƙarasa faɗar haka suka kama kiciniyar buɗe motar, sai dai kash, kwata-kwata ta ki buɗewa. Zuciyoyinsu ne suka shiga tsalle na tsananin razana da kiɗima. Da mugun sauri Samir ya ce, akwai matsala fa, kiɗin motar nan yana can cikin shagon nan, na baro shi wajen da muka yi sallah muka idan. Inna lillahi, mun shiga uku, ga su nan fa, dan Allah wani ya je da sauri cikin ku ya ɗauko, kar mu mutu a nan fa. Faɗin Surayya jikinta na masifar rawa kamar za ta shiɗe. Zan iya cewa gara Surayya dan Ayusha kamewa ta waje ɗaya bayan ta waiga bayan su ta ga zombies ne sun kai su 10 sun shawo kwana suna gunji haɗe da buɗe hanci. Hancin nasu na jiyo masu ƙanshin bil'adama sai ƙara ƙaimin tun ƙaro su suke kawai. Da wani irin gudu Samir ya ruga zuwa cikin shagon, yana shiga ya shiga waige-waige duk ya ruɗe jikinsa na rawa. Ya hangi kiɗin wajen ɗaukarsa har sai da ya faɗi ƙasa tsabar rashin nutsuwa da bai da ita. Da gudu ya fita gida ya fito daga shagon, yana isowa gab saura kaɗan zombies ɗin nan su cin musu. Ai da wani kalar sauri ya shiga murza kiɗin yana danna wani madanni a jikin kiɗin, jikinsa da hannunsa na rawa. Yana yi yana kallon wajen da zombies ɗin ke gab da su, gurnanin da ke sake tunkaro su su shike ƙara hautsina tunaninsu, gaban su na tsananta faɗuwa. Wata wawar ajiyar zuciya suka sauke jin motar ta buɗe, ai faɗawa kawai suka yi. Samir ya ja motar da gudun masifa har wata uwar ƙura na tashi, suna hangen yadda zombies ɗin ke tafiya har lokacin. Baka jin komai sai sauke numfashi.
Shi da ajiyar zuciya mai cike da tsoro, zufa kawai suke sharewa su duka. Ayusha ko dafa take da saitin zuciyarta yadda take ji tana buga mata kamar za ta fito daga cikin jikinta. Surayya ko har da hawaye na masifar tsoratar da ta yi da razanar da ta yi. Babu inda za mu je domin neman wani mutum, faɗin Kaftin Jaja bayan ya gama jin abin da Abubakar ke faɗa masa, don sun yanke hukuncin za su kama hanyar hotel ɗinsu da su Amna suka sauka ita da mijinta. A jan wajen wataƙila ta hanyar za su iya cin karo da gidan wannan mutumin da suke da tabbacin shine ya ƙirƙiri wannan annobar. Idan har ba za ka je ba, fine, ai ba wani abu ba ne, amma daga nan za mu raba jiha da kai. Kowanne ya yi ta kansa, ina ganin hakan ya yi aiko. Faɗin Jamil ya faɗa yana haɗawa su abubuwa nasa, don shi a ko a jikinsa baya jin zai ƙara ɗaga majajan ƙafa a yanzu. Ya ji shi saboda yaran da zai gane ya yi magana cike da wani irin fushi ya ce, kun riga kun san ni ne shugaban tafiyar nan taku, komai zai yi sai da amincewa. Wannan kuma ya rage naka, amma yanzu ba ma cikin wannan tsarin naka, don ni fa na fara ji a jikina laifin wasu 'yan ƙasar nan ne ya sa bawan Allah nan aikata duk wannan abin da muke ciki, amma dai bincike shine zai nuna haka. Ba mu ce dole ka bi mu ba fa, amma mu daga nan mun raba hanya. Bai iya ƙara magana ba ganin yadda suka haɗu suka haɗe masa kai. Idan ma bai bi su ba fa mutuwa fa zai yi, dan ya fara gane su ne fa gatan tafiyar gaba ɗaya, amma girman kai ya hana shi gane hakan, kuma baya jin zai iya nuna su ne ƙarfin tafiyar. Basarwa yayi yana wani cika yana batsewa, shi ala dole sai dai ya amince za a yi tafiyar, har da wani cewa shi ne zai jagoranci tafiyar tunda shi ya san garin cike da bai. Ba wanda ya damu da cika bakin da yake yi, kowa ya fara harhaɗa kayansa na bindigogi domin ganin yadda gari ya fara haske za su bar wajen ne yanzu. A hankali ya sakala wata jaka da ke hannunsa, ko ina na jikinsa ya sa wasu ƙarfuna na kare kai, ya nufi waje, sai kuma ya dakata daidai ya kama handil ɗin ƙofar fitar, ya juyo yana duban Shinji ya ce, zan je na kai wannan yaron na dawo. Baban, kana nufin fadar shugaban ƙasa zaka je? Ya ma za a yi a bari ka shiga? Ka kuwa san irin bataliyar tsaron da aka zuba a can ɗin? Ka bari kawai da wannan abin haka nan baban, dan Allah. Na bari fa ka ce, ashe ma ban yi komai ba tunda har cutar nan bata kai fadar shugaba na Kamura ba. Ai ban yi komai ba tukunna, kar ka sake ka fita har na je na dawo, babu wanda zai san ni na je na kai shi, na san abin da na tsara, kai dai kawai sai na dawo. Ya ƙare magana yana saka kai ya fice. Ko da ya fita sai da ya ƙara gyara komai nasa kamin motar da ya kwanta da Hiroshi a ciki ya buɗe gaba ya shiga. Yana zama ya saki wani murmushin gefen baki yana juya da fuskar shi saitin da ya aje Hiroshi da ke ta wani irin bacci. Sai da ya tabbatar ya masa wata allura da ba za ka iya gane ya kamu da cutar ba, hatta kalar fatarsa ta sauya ta koma irin ta mutum normal, inda za ka gane kawai yana ɗauke da cutar sai idan ya buɗe ido ya farka. Za ka ga haƙoransa masu tsini haɗe da idonsa da suke sauya kala zuwa fari fat. Zai rinƙa yin wannan gunjin da fizge-fizgen kamo mutum. Wata allurar ya fiddo a cikin wani aljihun rigarsa yana zuƙe ta a sirinji, yana ya danna masa daidai saitin wuyansa, sai da ya motsa kaɗan lokacin da ruwan allura ta gama shige masa cikin jiki kamin komai na jikinsa ya ƙara saki. Murmushi ya saki yana kallon gabansa, ya tayar da motar haɗe da murtuke fuska yadda ka san bai taɓa dariya ba. Tuƙin yake yana bin duk wata hanya mai sauƙi da za ta kai shi fadar ba tare da ya gamu da wasu zombies masu cutarwa ba, duk da ya san ta kan tsiyar da ya ci karo da su kawai ta kansu yake takawa ya bi, saboda motar da ya hau irin manyan motocin nan ne masu gudun masifa, ko mutum ka taka da ita nan take yake mutuwa, ka latse ta kamar ka latse dabba. Sai da motar yayi daidai saitin wata bishiya yana iya hango fadar da ta tsone masa ido. Fadar cike take da jami'an tsaro, ko kaɗan wajen fadar ba a bari wani abun cutarwa ya gifta ta wajen ba. Ko da ya zo ma ya ga gawawwakin waɗanda suka zama zombies ga su nan yashi a ƙasa. Bindigogi ne kawai ke aiki wanda ba mutane ke aiki da su ba, an saita su ne da sun ga motsin mutum ya nufo ƙofar fadar kawai sai dai ka ji suna sakin harbi. Komai an tsara shi, ana kauma ganinsa an sa CCTV kyamara. Jami'an tsaron da ke ƙofar su ma kuma sanye suke da wasu irin kakin aiki masu matuƙar ba da kariya a jiki, sai shawagi suke a wajen riƙe da wasu irin bindigogi a hannunsu masu matuƙar hatsarin gaske. Wani miyau ya haɗe yana sharce gumi, amma bai karaya ba duk da yadda ya ga irin iyayen jami'an da aka zuba, kuma komai ankare suke da shi domin masu ƙwarewa ne da gani ta fannin aikinsu. Don haka wata dabara ta zo masa ya sa kai zai fice daga motar, ya hangi ki na motar ya ɗauke domin ya lura hankalinsu bai kawo gare shi. Don haka a hankali cike da sanda ya fice daga cikin motar, sai da ya tabbatar ya yi nesa da fadar ya saita motar ya danna wani madanni da ke jikin ki na motar. Nan take motar ta kama wata irin tsuwa mai ƙarar gaske irin ta kawo taimakon nan an yi gobara. Ai gani ya yi gaba ɗaya jami'an tsaron na ciki waje sun yi jikin motar, kowanne ya saita bindigarsa kai tsaye daga ciki har za a fara sakin bindigu. Wani jami'i ya hana yana.
Yana sake ba da umarnin a duba cikin motar har wani abu aka ajiye mai mahimmanci a ciki ko kuma abin cutarwa. Daga cikin kwamfuta ce ke zooming ɗin komai, kuma sun hangi mutum a cikin motar, sai dai basu iya gane ko waye ba, sai kusa da motar da ke gab suka isa. Suna isa suka zagaye motar haɗe da saita bindigoginsu a motar. Wani mai ƙarfin hali ne ya je jikin motar saitin da Hiroshi yake kwance, yana buɗewa ya saurin saita shi da bindigarsa, sai kuma ya ware ido waje yana mamaki haɗe da faɗi, "A sauke bindigu, yallaɓai Hiroshi ne ya dawo, kuma kamar lafiya lau yake." Gaba ɗaya aka taro kansa, wasu suka kinkime shi sai cikin fadar, dan har maganar ta je ga shugaba Nakamura da ƙanin Hiroshi ɗin Kenji. Nakamura ne ya bada umarnin aje shi a babban falon gidansa, a sa doctors su duba lafiyarsa, don ba ƙaramin so yake ma yayan nasa ba. Amma an hana Kenji ya je inda yake domin sai an tabbatar da lafiyarsa, amma Kenji ya hana kowa ya zo inda yake, yana tsaye ne a gefe yana kallon yadda ɗan uwansa duk ya rame yayi mugun baki, yana mamaki waye yasa aka sace ɗan uwansa kuma a rasa yaushe za a dawo da shi, sai da wannan iftila'in ya kunno kai. Anya babu lauje a cikin naɗi kuwa? Amma ai gashi nan Hiroshi ɗin lafiya ƙalau jikinsa yake, da alama ƙila an sace shi ne ana buƙatar kuɗi, to amma ai tun da aka sace shi ba a kira ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ranar Nadama.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.